Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, inda a yau nake muku albishir da wani sabo kuma ƙayataccen littafi mai taken Ku kasance da mu a cikin wannan tasha tamu, inda za mu ci gaba da faranta muku ta kawo muku fitaccu kuma ƙayatattun labarai daga mabambantan marubuta.
Ƙasata. Ƙasata na Kairat Op da kuma Dija Inuwa, kashi na ɗaya.
Cikin shiga ta kamala ta fito, kana ganin ta ka ga nutsatsiya, mai tarbiyya da kiyaye dokokin addini, fuskar nan fara'a kamar gonar auduga. Ko me dalilin wannan fara'ar? Har ƙasa ta tsugunna don gaida wata dattijuwar mata da ke zaune a kan kujera tana kallon Sunna TV. Ina kwana, anti? Lafiya lau. Amira, an fito? Eh anti, na fito. An ce mu je da wuri. Oh, wannan ai ke ce ganɗoki. Sai ku je ku yi ta rawar jiki first day a university. Ku zama JJ6, wallahi dariya za a yi maki kina ƙauyanci. Kai anti, wallahi kawai daɗi nake ji na shiga jami'a. Ni ma na zama 'yar jami'a. Allah ya taimaka. Sannan Amira, ki ji tsoron Allah, ki kula da kyau. Ba wasa ne ya kai ki ba, karatu muka tura ki. Ki ba na son yawace yawace, ba na son tara ƙawayen banza, ba na son biye wa yaran banza. Ni dai karatu na tura ki. Dan Allah dan Annabi ki yi abin da na tura ki. Kin ga dai ke marainiya ce, kuma karatun nan da ƙyar kika samu ƴan uwan babanki suka bari ki ci gaba. Idan suna kan ki da sun ga kin yi ba daidai ba, za su cire ki su aurar da ke. Ni kuma kin ga kin kunyata ni, kin watsa min ƙasa a ido, kuma kin ɓata min suna. Insha Allahu anti, zan yi abin da kika ce, kuma zan lura, ba zan bari na baki kunya ba da yardar Allah. Allah ya sa, amin anti. Tashi ki je ki tafi, kar ki makara. Ta miƙa mata 1000, gashi sai kin dawo. Aha. Maryam Abubakar Gwadabe Amira, ‘ya ta uku kuma ta ƙarshe a gurin iyayenta, yarinya ce mai ƙwazo da sanyi, ba ta son magana, hasali ma sanyinta ya yi yawa, ba mai son hayaniya ba ce, shi ya sa ma ba ta da ƙawaye barkatai. Ba ta san wani rayuwar manyan yara ba, tana da ilimi sosai, ta yi saukar Alƙur'ani mai girma, mahaifinta ɗan kasuwa ne, yana da rufin asiri daidai gwargwado, su biyu ne maza yayunta, ita kuma ita kaɗai mace. Yayunta duk sun gama makarantar jami'a, babban wanta Aminu ya yi aure yana kusa da gidansu, aikin banki yake yi, sai wanda take bi Faisal, shi a Lagos yake aiki a NNPC, sabon recruit ne, bai fi wata ɗaya da tafiya ba. Sai ita da yanzu ta samu admission a jami'a, ƙa'idar gidansu babanta ne da kin gama secondary school sai dai a maki aure. Ita kuma tana son makaranta sosai, shi ya sa ba ta kula samari. Abbansu ya mutu shekaru 3 da suka wuce. An sha artabu da mahaifiyarsu da suke kira da anti, cewa a bar ta ta yi abin da take so tunda ba ta son auren kuma ba wanda take kulawa. Jajirtacciyar uwa ce wurin 'ya'yanta, take da zuciya ba ta ɗaukar wasa ko raini, dan yawanci a dangi ma shakkar ta suke yi. Wannan kenan. Za mu gani ko Amira za ta riƙe maraicinta. Yanzu da wannan shigar za ki fita Muhasin? Sai da ta runtse idanunta tukun ta juya ta kalli matar da ta yi mata magana. Haba dan Allah baiwar Allah, ke kuwa me yasa kike min irin haka? Kullum zan fita sai kin takura min kamar wata uwata. Gaskiya ki rabu da ni. Gaskiya ki rabu da ni. Wallahi ni fa babu abin da muka haɗa da ke. Kawai ke matar babana ce. Amma ni ba komai bace a wurin ki. Ba na so wallahi. Ba na son shishshigi da takura. Ni kaɗai ce ‘ya a gidan? Ta ƙarasa tana hararta. Haba Muhasin, daga gyara kayanka? Ki yi haƙuri amma dole in yi maki gyara. To waye ya sa ki? Na gode da gyaran, ki bar shi. Ni wallahi ki daina shiga cikin al'amarina. Daman baƙin ciki kike min. Na samu admission a jami'a, to a hirɗinki. Sai na ci gaba da yi. Gaba na bar buƙulu a gefe ehe. Allah ya baki haƙuri, sai kin dawo. Allah ya gani ina yi maki daidai gwargwado, Allah ya shirye ki. Amin.
Inda gaske kike. Ta sa kai ta fita. Muhassin Jibril fara ce mai matsakaicin tsayi, tana da gashi kuma tana da kyau, sannan ba siririya ba ce. Tana da manyan idanu tabarkalla. Allah ya ba ta tsiwa, rashin kunya da magana, ba ta tsoro ko shayin kowa a cikin gidansu. Mahaifiyarta ta rasu tun tana shekara 2, sai abbansu ya ƙara aure, to wadda ya aura ba ta yi mata da sauƙi. Bata sha wuyarta sosai, kusan shekara 8 kan Abba ya farga, wani lokacin ma abinci sai dai ta ci ƙanzo, ko in ta yi kashi a bar ta a kan fo, ko kuma ta ce sai ta cinye kashin, azaba dai kala-kala. Ranar da ta ɗodana mata irin rashin mutunci, ranar Abban ya gane ya sake ta. Ba a daɗe ba ya kuma auro wata, ita kuma ba ruwanta. Ba ta da komai, rayuwarta kawai take yi. Experience ɗin da Muhassin ta samu a gidan shi ya dakar mata da zuciya, ba ta tsoro ga rashin kunya, ba ta jin kunyar girman ka, in ka yi za ta yi maka, ba ta ɗaukar raini ko kaɗan. Ita kuma waccan amaryar 'yar neman mata ce, da dare ta yi ta shafe ta, ko ta yi ihu cikin dare ta tara jama'ar gidan da ke family house ne. Babanta malamin makaranta ne a makarantar gwamnati. Wannan matar ce take shafa min jiki, tana sa min hannu a nan, 'yar iska ce. Ai na ji Anty Suwaiba na faɗa in ana taɓa maka nan shi ne shi yasa take min. Aka hau sallallami. A nan take Abba ya sake ta kuma ya ce da farar safiya ta fita ta bar masa gida. Ganin haka ya sa aka ba shi mata a dangi, 'yar wan babansu Kamila mai sanyi ga kamala. Ta so jan Muhassin a jiki, amma yarinyar idonta ya yi buɗewar da ba ta jin shakkar kowa. Ta iya sa matsatstsun kaya, ba ta ji ga tara samari, shi kuma abbanta baya mata faɗa, gani yake takura mata zai yi don mahaifiyarta ta rasu kuma ita kaɗai ce 'yar da ya mallaka. Yanzu kuma ta samu jami'a, za mu gani yaya abin zai ƙare. Cikin makaranta, gudu yake da motar kamar zai tashi sama. Hankalinsa a kwance yake tuƙin har Faculty of Education ya isa, ya yi parking a inda ake ajiye motoci. Ya ɗan jima yana sauraron sautin waƙar da ke tashi a cikin motar kafin ya buɗe motar ya fita. Ƙafafuwansa ya fara sakawa a waje. Ɗan tsirarrun ɗaliban da ke a faculty ɗin so suke kawai su ga waye zai fito daga motar. Tana da kyau sosai ga tsada, ga dukkan alamu ba ɗan ƙaramin masu kuɗi ba ne a cikinta. Kashe motar ya yi ya fito cikin isa da taƙama, dogo ne mai tsayi daidai wa daida. Gashi kyakkyawa ne, ɗan gidan hutu don mahaifinsa babban ɗan siyasa ne. Ramadan Yazid Mai Kano shi ne sunansa. Matashi ne mai ji da kansa, mai yin duk abin da ya ga dama a rayuwarsa, sakamakon mahaifinsa yana goyon bayansa. Ramadan shi ne sunansa, auta a gidan Alhaji Yazid Mai Kano. Yana ji bai haɗa soyayyarsa da na kowa, duk da dai yana da mata biyu da yara shida. Tafiya yake hankalin ɗalibai yana kansa, ko a jikinsa ya wuce zuwa cikin ajin nan. Yau ce ranarsa ta farko a makarantar Jami'ar Bayero University Kano, BUK. Malama, ki tashi, nan nake ra'ayin zama. Jin sautin muryarsa ne ya sa ta ɗago kai cike da mamaki don ganin waye da wannan furucin. Tana ɗagowa ta yi arba da Ramadan. Murmushi ta yi tana cewa, haba malam, ka taɓa ganin inda aka zo aka tashi mai waje? A nan ka zo ka same ni, duk sauran wajen zaman da ke ajin nan bai ishe ka ba, sai nan. Wayar da ke hannunsa ya kara a kunne alamun yana waya. Yes, ina cikin class ɗin. Bai rufe bakinsa ba samari guda uku suka shigo, dukkan sun sha ƙananun kaya, daga ganin su za ka san su ma sababbin student ne. Wajen Ramadan suka nufa suka tsaya cirko-cirko akan Amira, akan ta tashi daga seat ɗin. Amira ba mace bace mai hayaniya, don haka ta miƙe ta samu waje ta zauna. Ba a ɗauki wani lokaci ba, malami ya shigo ajin ya fara gabatar da kansa, sannan ya ci gaba da darasinsa. Ko da Ramadan ya gaji da zaman sai suka fice tare da abokansa Imran Yakubu da Ahmad hankalinsu kwance.
Ajiyar zuciya Amira ta yi tana mamakin hali irin nasu, ta yi godiya ga Allah a cikin zuciyarta, sannan ta tuno da maganar anti akan ta nutsu ta yi abin da ya kawo ta. Haka ta ƙudurta a zuciyarta, babu abin da zai ɗauke mata hankali ga barin karatunta. Tana fahimtar duk abin da malamin yake koyar da su. A haka har suka gama lecture suka fito. Ta miƙe da niyyar za ta fita, siket ɗinta ya harɗe, ta bangaje wata matashiya sanda budurwar ta faɗi tare da wayarta har ya fashe. Cikin fushi da ɓacin rai ta miƙe tana duba wayarta cike da takaici ta wanke Amira da mari. Ba kowa bace ta mari Amira face Muhasin Jibril. Kasa magana Amira ta yi saboda tsabar mamaki da ganin irin rashin haƙurin Muhasin. Allah ya gani, ba da gangan ta yi ba, siket ɗin ne ya harɗe ta. Abin da ke faɗi a zuciyarta kenan. Muhasin ta ce, "Ke wace irin wawiya ce kawai, mahaukaciya, ba kya ganin gabanki?" Amira ta ce, "Ki haƙuri, ba da gangan na tunkaɗe ki ba." Ta sa kai kawai za ta wuce, Muhasin ta janyo ta. Babu inda za ki je sai kin yi providing min wani wayar, ji yanda kika yi min fata-fata da wayar. Wallahi baki isa ba, you must provide another one." Gaban Amira ya yi mummunan faɗuwa. Ƙawar Muhasin ta ja ta gefe ta ce mata, "Ki yi haƙuri mana, tsautsayi ne, ki yi haƙuri." Da ƙyar ta yarda ta haƙura, Raulat ta janye ta daga wurin. Amira a tsaye suka bar ta cike da mamaki da tsoro, ga hawaye ya cika mata idanu, amma ta matse. Ji ta yi an ja hannunta har bayan class, sannan aka miƙa mata handkerchief ta karɓa ta fashe da kuka. Jin sautin mace ta yi matashiya kamar ta tana cewa, "Ki yi haƙuri, haka makaranta yake, za ki haɗu da ƙalubale kala-kala da mutane masu ɗabi'u iri daban-daban." Kallonta Amira ta yi, "Na gode, ni ma ba da gangan na ture ta ba, siket ɗina ne ya harɗe, ki yi haƙuri." Suna zaune a mota sun rufe glasses ɗin motar, sai shan taba suke yi dukkansu su huɗun. Hankalinsu a kwance. Imran ya ciro wani abu a leda ya miƙa Ramadan. "Wannan aka samu, shi ma yana da kyau sosai." Ramadan ya amsa ya buɗe yana zuƙa, ba komai ba ce face wiwi. Masu sauraron mu, ku ɗan dakace mu a nan. Mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Sabon littafi mai sabon salo da sabuwar tafiya. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan tasha. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.